ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ɗora karatunmu na littafin Rawa'i'ul Bayan fi Tafsir Ayatul Ahkam na Malam Ali As-Sabuni. Allah ya gafarta masa da rahama, ya kai tarin lada cikin kabarinsa na abubuwan da ya yi. Malami ne da ya yi littattafai a irin malamanmu na zamani, kuma littattafansa sun karɓu. In ana karanta Safwatu Tafasir, ɗaliban ilimin tafsiri sun san tafsirin littafin Safwa. Sa'an nan ga wannan littafi na Ayatul Ahkam, da yana da wani littafi kuma babba shi ma na Almawarith, ma'ana rabon gado. Littafi ne mai kyan gaske, ɗaliban shari'a da alkalai suna karanta shi, kuma ya shi da usulubi na zamani. Waɗanda sabon kusan duk duniya sun yaɗu kuma ana ta karanta. Wannan alama ce ta karɓar aiki. Muna masa kyakkyawan zato a cikin dai malamanmu na zamani wanda Allah ya yaukaka iliminsu, yana cikin wanda littattafansu suka zamanto shahararru littattafai a duniya, kamar yadda muke karanta littattafan manyan magabatan malamai. To shi ma duk da cewa ɗan zamani ne, amma Allah ya albarkace shi da wannan. Wannan littafin, kamar yadda muka sani, ce Ayatul Ahkam ko Ahkamul Qur'an, yana bayani akan wasu ayoyi takaitattu wanda wasu malaman suka ce 500, wasu suka ce 500 da wani abu. Duk da dai akwai bayanin malaman tafsiri na zamani cewa sun gano ahkamul Qur'an za a iya samun sa a ko'ina a cikin ayoyin Alqur'ani, ma'ana za a iya samu fiye da abin da su Imamu Shafi'i suka tsaya a kai cewa 500 ce ayar da take ɗauke da hukunci. Kamar da muka sani, Alqur'ani ya kasu kashi uku. Akwai tauhidi, ayatul aqida, akwai Qasas na Alqur'ani, kissoshi wanda yake ba da labarin abin da ya faru da da kuma abin da zai faru nan gaba. Akwai kuma ahkam, su ne waɗannan ayoyi. To kamar ya raba Ƙur'anin uku ne, ya zaɓo waɗannan a matsayin ayoyin da suke ɗauke da hukunci wanda Allah zai ce a yi ko a bari. Shi ne sai ya musu babi, ya musu tafsiri mai zaman kansa, ya kawo maganganun malamai don abin da ya fi damun mu kenan, ibadat, abubuwan da suka shafi ibada. Muna bayani akan tafsirin Suratul Fatiha, wadda muna kan at-tahlilul lafazi na Suratul Fatiha a shafi na 17. Magana muke.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. الرب في اللغة مصدر بمعنى التربية، وهي إصلاح شؤون الغير ورعاية أمره.
Na'am, ar-rabb, in aka ce Rabbul Alamin, yana magana akan tafsirin bayani na tahlilin kalmar rabb. Menene ma'anar rabbu a wajen malaman larabci? An ce rabbu masdar bi ma'anar tarbiya, masdar ne da aka kirkiro shi daga at-tarbiyatu. At-tarbiyatu kuma shine reno. Mu a Hausa an ce reno. Kalmar reno wato ba karamar kalma ba ce, kalma ce da suke ɗauke da wasu hukunce-hukunce da wasu abubuwa na hikima a ciki. To amma mu mun ce reno a Hausa, mu ɗauka kawai in uwa ta ɗauki ɗanta ta bashi nono. Ba haka ba ne. Ilimin yadda za a bashi nonon a irin age ɗin da za a bashi nonon, wannan ba iya reno ne. Ya za ka ce wacce bata iya reno ba ta sa wa ɗan nono a hanci ko ya shiɗe ko ya waye, kaga bata iya ba. Saboda level ɗin shekarun ɗan, watakila ɗan wata ta 2 ne ko 3 ko 4, yadda ake riƙe nonon daban, suna koya wa junansu, su mata sun san wannan. To kalmar reno shine abin da yake nuna lura da abin da za ka rena ɗin, da ba shi abin da yake buƙata daidai lokacin da yake buƙata, gwargwadon bukatarsa. Wannan shine cikakken reno. Domin idan yana buƙata abu sai ka ba shi over, wannan baka yi reno ba, kashe shi zaka ko ka cutar da shi. Idan yana buƙata ka bashi ƙasa da abin da yake buƙata, nan ma reno bai cika ba. Kuma ka bashi lokacin da bai dace ba, nan ma reno bai cika ba. Ka bashi a yanayi da bai dace ba, kamar a kwance ta bashi nono sai ya sha, sai ya samu matsala, ko ya amayar ko ya kaza, zai ce bata iya reno ba. To kalmar reno, ɗan uwa, shine lura da abu da juya shi a daidai lokacin da yake buƙata, da abin da yake buƙata, da limit da yake buƙata. To shi yasa shi idan ka ce rabbu, Wanda yake reno, mai kula da tafiyar lamurran al'alamina, dukkan halittu gaba ɗaya. Kalmar alamin ta ƙunshi duk wata halitta. Saboda haka da yanayin tafiyar, da yanayin inda za mu zauna, da yanayin area da za mu zauna, da yanayin abin da Allah zai turo mana na abincinmu, da iskar da za mu shaƙa, da ruwan da za mu shaƙa, da jawu da atmosphere ɗin, shi kansa wannan reno ne. Na buga misali ba a wancan satin, na ce kamar zafin rana. Allah bai ajiye ma inda ranar za ta iya ƙone mu ba, sai ya saita ta inda ɗan adam yake rayuwa ne, to sai ya bata inda zai iya rayuwa daidai. Idan ya je can inda za ta kona shi ya jawo, amma shi dai da ya ajiye ka, ya ajiye ka inda iska za ta ratsa tsakanin rana, a canza abin ya balansin ka rayu daidai. To wannan kalmar ta rabbu kalma ce babba, kalma ce da ke nuna inaya ta Ubangiji ga dukkan abin da ya halitta. Ma'ana duk abin da ya halitta bai bar shi kawai sake ba, bai bar shi kara zube ba, a yana renansa, yana tattalinsa, kuma yana bashi abin da yake buƙata lokacin da yake buƙata. Naka aka kawo kalmar tarbiyya, kamar tarbiyyar yaro, ba lura kake da lamarinsa ba, kar ya rikice, kada ya subuce, kada tarbiyyarsa ta gurɓace. Kaga ayyun kana tarbiyya kana buƙatar me? Duk motsin da zai yi kana lura da shi. To shine aka ce kalma ce daga tarbiyya. Wa hiya islahu shu'unul ghaib, shine kyautata abin da zai yi wa ɗayan daga cikin mu amfani, zai amfanar da rayuwarsa. Wa ri'ayatu amrihi, da kiyaye dukkan wani lamarinsa wanda ba zai cutu ba. Kaga samar da amfani a janibi, kiyaye cuta a janibi. In waɗannan guda biyu suka haɗu, su ne me? Su ne reno. Duk abin da zai samu masa amfani ka hayya a masa, duk abin da zai kawo masa cuta ka tare. To wannan shine abin da ake buƙata ne. Qala al-Harawi, na'am.
قال الهروي: يقال لمن قام بإصلاح شيء وإتمامه قد ربه. ومنه سمي الربانيون لقيامهم بالكتب.
Malam Imam al-Harawi yake cewa ana cewa mutumin da ya tsaya ya kyautata abu, ya gyaru, sai a ce ai qad rabbahu, shi wani ai yare ne shi, ya ba shi cikakken kulawa. Yace wa min musulmiya ar-rabbaniyuna liqiyamihim bil kutub. Daga nan aka kira ar-rabbaniyuna masu tsayawa akan littafi, walakin kunu rabbaniyina. Ar-rabbani shine wanda yake lura da abin da littafin da aka saukar masa ya ci, kuma yana bin sa ɗaya bayan ɗaya, yana kiyaye dokokinsa ɗaya bayan ɗaya. Wannan shine ar-rabbani. Daga nan aka samu wannan kalmar ta ar-rububiyya. Na'am.
وفي الصحاح: رب فلان ولده لربه تربية، أي رباه. والمربون جمع المربي.
A cikin littafin Sihah na lugha, in aka ce rabba fulan, wane ya tarbiyyanci ɗansa, waladahu ay yurabbihi tarbiya ay rabbahu, ma'ana ya bashi tarbiya cikakkiya. Wannan kalma ce ta Larabci. Yace wal murabbuna jam'ul murabbi. In an ce al murabbuna jam'i ne a Larabci, mutum ɗaya a ce murabbi, da yawa a ce al murabbuna, idan biyu ne a ce al murabbani, wannan ko al murabbiyani, duk suna duk ko al murabbiyani, al murabbiyatani, duk za su iya zama mutum biyu na mata, mutum biyu na maza, jam'i da kuma ainihin wato yadda ake sauwaka jam. Ya ce wa rabbu mushtaqqun.
والرب مشتق من التربية، وهو سبحانه وتعالى مدبر لخلقه ومربيه.
Wa yutlaqu.
ويطلق الرب على معاني، وهي
Shi wa rabbu, aka ce rabbu mushtaqqun min at-tarbiyati, an samo shi daga wannan kalma ne ta tarbiyya. Ko mu a Hausa mun ce tarbiyya tarbiyya ce, amma da cewa mu muna ba ta limit, ba ma ba ta ma'ana, babban ma'anarta da yake haɗe ta gaba ɗaya. To kalmar tarbiyya kamar yadda muka yi wancan bayani kenan. Fa huwa subhanahu wa ta'ala mudabbirun li khalqi. Allah madaukakin sarki shi yake controlling din halittunsa gaba ɗaya, wa murabbihim, kuma shi yake lura da lamarin tafiyar da su. Wannan din shine yasa Allah ce kullu yawmin huwa fi sha'ni la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah shi ke tafiyar da lamarinmu. Idan aka ce babu shi ko an samu matsala ko an samu bacci, wa zai tafiyar da lamarin? Kaga lamarin bai zai tafi. Shi yasa shi alhayyu ne kuma alqayyum ne. Qayyumiyyarsa tana ba shi sifa ta me? Ta cewa ya zama murabbi, tsayawa tsayin daka da ake cewa ya tsaya tsayin daka. To wannan in akwai tsayin da ya wuce da daka, tsayin da babu kakkautawa, babu gap tsakanin rayuwa da lura da halitta, Allah madaukakin sarki shi yake wannan. Kuma shine tarbiyya, kiyaye mu da ainihin Bibiyan abin da zai amfana da mu. Yace wa yutlaqu rabbu ala ma'ani, akwai wani ma'anoni da yawa a wajen malaman Larabci. In an ce rabbu yana ma'ana, daga ciki akwai al-malik.
وهي المالك والمصلح والمعبود والسيد المطاع.
Kalmomi kaga an ambaci waje guda huɗu. Al-malik, wanda ya mallaki abu, ana cewa rabb. Kamar motar ka ce ko gidanka ne ko ɗakin ko kamfaninka ne, za a ce rabbu kaza. A yi idafar rabbul bait, rabbul sayyara, rabbul ibl, duk abin da aka jingina za a jingina shi, ma'ana kai ka mallaka. Ko al-muslih, wanda yake lura ya kyautata abin, mai lura da yadda tafiyar da abin da yake da kyautata shi, shi ma ana kiransa mai, ana kiransa ar-rabb. Ko kuma al-ma'budu, abin bauta wanda za a bauta masa, wanda shine ma'anar da take da ma'ana a wannan kalmar na rabb. Ko kuma as-sayyidu al-muta', shugaba da ake wada'a, shugaban da zai ce ayi ayi, zai ce a bari a bari dole. To wannan shi ma ana kiransa mai rabb. Na'am, wannan duk misalan za su zo mana nan gaba da ayoyi da aka yi bayani akan kowane ɗaya daga ciki. Na'am.
تقول هذا رب الإبل ورب الدار، أي مالكها.
In ka ce haza rabbul ibl, wannan shine mai waɗannan raƙuma. Bahaushe maimakon ka zo ka ce haza malikul ibl, wannan kayi larabci amma gwaranci ne. Amma a fasaha da ka ce rabbul ibli, an san me ake nufi, shine mai wannan raƙuman gaba ɗaya duk yawansu. An ka ce haza rabbud dar, ma'ana shine mai wannan gidan. Ba za ka ce haza malikul bait ko haza malikul dar. To wannan sai a ce koyan larabci kake, amma a mustawa ali na larabci da ka ce rabbud dari shine mai gidan, huwa rabbud dar, ba sai ka ce malikul dar ko wata kalma wadda take za ta kawo kaman gwaranci a cikin larabcin. Wannan kalma ke ma'ana ka ganin kalmomin guda biyu. Wala yuqalu fi ghairi Allah.
ولا يقال في غير الله إلا بالإضافة.
Amma idan ba Allah ba ne, dole sai an yi idafa, dole a jingina an ce rabbu kaza, ba za a ce ar-rabbu ai shuru ba, a ce ai huwa rabb, kaga ba zai ba. Rabbun me? Sai a ce rabbul manzil, rabbul bait, rabbul kaza, dole sai an yi idafa. An ce idafa shine kalma biyu a jere, amma a faɗe ta ita ɗaya kawai, to ana nufin wa? Ana nufin Allah ne shi kadai. Na'am.
ففي الحديث الشريف: لا يقل أحدكم أطعم ربك وضئ ربك، ولا يقل أحدكم ربي، وليقل سيدي ومولاي.
A cikin hadisi ya zo manzo Allah ke cewa la yaqul ahadukum, ɗayan ku kar ya ce at'im rabbak, ka ciyar da Ubangijinka. Ba za ka faɗi haka ba. Wannan kalmar sai ta kawo mi? Sai ta kawo wancan ma'anar ta babbar ma'ana. Ko wadda rabbak, ka wanke hannu ko ka wanke fuskar, mina da mina wadu wada'a ne na ainihin wato wankewa ko haskakawa. Rabbak, ba za ka faɗi wannan ba. Wala yaqul ahadukum rabbi, ba za ka ce rabbi ba, rabbi qala kaza. Kaga wannan kalmar za ta kama da me? Za ta kama da rabbi bi ma'ana Allah. To sai dai ka ce me? Sai dai ka ce sayyidi wa maulaya, sai dai ka ce kalmar sayyidi wa maulaya. Wannan hadisin to, amma kuma akwai hadisi da ya magana akan kada ka ce sayyid ɗin nan. As-sayyid huwa Allah, hadisi ne ingantacce wanda Allah ce as-sayyid shine Allah shi kadai. To kaga a nan sai mu fara fassara wannan hadisin zuwa can, sai a samu me? Sai a samu wata kalma da ta dace da zaka faɗa wa shi shugaban, ko kuma ka yi idafa, rabbul manzili, rabbul kaza, sai ka yi idafa sa wannan wanda ne fito karara, ba za ka faɗi wannan. Ko kuma ka ce maulaya fulani, kamar yadda masu mulukiya suke faɗa, musamman muluk na Afirka ta Arewa, daga Morocco, Aljazair, Tunis, suna faɗa a sarakunansu maulaya. To in ka faɗi wannan kalmar nan maula, maulaya, babu matsala, yana nufin cewa mai shugabanka ne, ko kuma sayyid ɗin aka amfani da mai da wasu nassoshi da suka zo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kalmar sayyid ɗin itlaqin ta as-sayyid ita ce ba a so, amma zaka iya mai, zaka yi idafanta sayyiduna fulan, sayyiduna Abubakar, Sayyidina Umar ya ce fa'ataka sayyiduna sayyidana. Lokacin yana hikaya akan Sayyidina Abubakar ya yantawa, ya yanta Bilal, sai ya yi amfani da kalmar sayyid a dukkansu, amma sayyid din da idafa, shugabanmu sai ya yanta ɗaya shugaban namu. Kaga wannan girmamawa ne ga Bilal, bai ce fa ataka sayyiduna Bilalan ba. Wannan kalmomin na sayyid da ainihin wannan usulubin za a iya faɗa, amma da idafa shi ma. Nan rabb.
والرب المعبود.
In aka ce ar-rabb kuma zai iya zuwa da ma'ana al-ma'bud, abun bauta, kaman gunkin da ake bautawa ko wani mutum da ake bautawa, ko kuma itlaqan kamar yadda muke cewa ar-rabb na Allah. Duk abin da ake bautawa za a kira shi da me? Ar-rabb, da alif da lam. An gane? Da alif da lam zai zama cikakken suna, kaman alam ne, kaman ar-rajul. Na'am.
ومنه قول الشاعر: أرب يبول الثعلبان برأسه، لقد ذل من بالت عليه الثعالب.
Eh, wannan tsohon waƙa ne da tun muna sakandare ake yi. Ma'ana wani balarabe ne ba kauye yake bauta wa gunki. Da ya zo sai ya ga sa'alaban, dila kenan ko mai kama da kare, ya hau kan gunkin kawai ya tsula masa fitsari. Shi kuma ya zo da niyyar zai sunkuya ya sujada a gunki, sai ce a rabbun, yanzu wannan Ubangiji ne, ya bulu sa'alabanu bi ra'sihi, a sami kerkeci yana masa fitsari a kansa ko ba zai iya hana ba. Ya ce menene? Laqad zalla man balat alaihi sa'alib, lalle hakika wannan ya wulaƙanta duk wanda ya yadda ya bari kirkeci ya masa fitsari kuma bai iya korewa ko ya hana ba. Kaga wannan ai ya wulaƙanta, shi ma ba zai iya korewa kansa wani abu, ballantana yau me ya maka. Gashi kare ne ya masa wanda da ka daga hannu zai gudu, amma ya kasa tarewa, an zo an tsula masa fitsari aka, kuma ya zai ya bauta masa? Ma'ana ana nuna aƙidar ta bautar gunki tun a zamanin jahiliya dama akwai wasu malamai da wasu a'lam da suke nuna su ma kansu suna yin abin, amma ba mai ba su gama gamsuwa da shi ba, domin suna ganin wani abin gunkin da za ka yi shi na dabino, in ka jinwa ka cinye shi, da safe a sake kera maka wani, mai amfaninsa? Ko a maka na alawa da zaki, an maka gunkin alawar madara, in dare dare gashi ba abinci, an juya an juya, sai a cire kan a cinye, a cire hannun a cinye, shikenan gobe an cinye, kai da ayan kun cinye rabi, sai a ƙara shi. Kaga wani irin gunki ne, wani irin abin bauta ne wannan, me zai iya ma abin da kake cinye shi a cikin ka? To haka shi ma waɗanda ba sa iya tarewa kansu komai kuma a zamanto ana bauta musu. To wannan babba ƙauyen balarabe sai ya ce wannan fa lalle ya wulaƙanta, ba zai yi a bauta masa ba. Amma duk da haka tun lokacin babu hasken musulunci, haka suka ci gaba da bautar. Abu ne ya zama taunami, abu ne kamar na gargajiya, ba ya da za su yi. To amma dai wannan alama ne wanda aka ce tun a tsakiyar jahiliya din ma suna samun karo da juna a cikin tsarin bautar gumakan da ake samu. Na
والرب السيد المطاع.
Daga cikin kalmomin rabbu tana iya nuna shugaba da ake wa da'a. Kaga ma'ana ta ƙarshe kenan ko ta uku shine shugaban da kake wa da'a, kake wa biyayya, zai ce kayi kayi, ka bari ka bari, sunansa shi ma mai sayyid ar-rabb. Na'am.
ومنه قوله تعالى: فيسقي ربه خمرا، أي سيدا.
Yace kaga wa amma al-akharu, inda Allah ya cikin suratul Yusuf, wa amma al-akharu fayasqi rabbahu khamra. Kaga wannan akwai rabbahu, aka ce zai yi wa ubangijinsa ko ubangidansa. Shi yasa an ka samu mutanen fada zaka ga suna ce Ubangiji na. Kalmar zaka ga ta yi nauyi, wane ne ubangijiyar ko uwar gijiyarta? To kalmar a usulubin Hausa, su wajen Hausa babu matsala, amma idan muka zo wajen malaman tauhidi, bana manta wani malamin da muke ta buga Musa rigima da shi akan wannan kalmar, cewa shi bai dama a cewa Allah Ubangiji ba. Kuma wannan gaskiya akwai, ya ce saboda abin yana da alaka da babu tauhid. Babu tauhid kuma ba a barin kalmar da za ta iya ɗaukan ma'ana biyu a yi amfani da ita. To a lokacin da na kawo masa irin dalilai, na ce in an faɗa ma babu matsala. Kalmar Ubangiji ba duk uba a wajen Bahaushe ba tana nufin haihuwa ba ce ta haɗa, ko ba haka ba? Ce ai wane shine uban taro, wanda ya haihu taro ne, wane shine uban taro, kai ka san ba haihuwa nan a nan ana nufin me? Shugaba, a sayyid shine shugaban taro, shine me? Uban taro ko uban ƙasa, shi ya haifi ƙasar ba shi ya haifi ƙasar ba, ko wani ai ubansu ne.
An ce ubansu ne, ma'ana yana da wata jarumta ko yana da wani abu da ake sha'awar da sai dai kowa ya koyi da shi. So kalmar arrabu din ko ubangijin taka din gaskiya tana da ɗan wani motsi. To amma a Hausa har yanzu ba mu samu wata kalmar da za a faɗa wacce tafi haka. An gane? Wacce tafi wannan kalmar Ubangiji ɗin, wacce kalma za mu faɗa? Akwai ta a Hausance wadda za mu arraba Ubangiji Allah? Sai dai ko mu koma Larabci kawai mu ce Allah. Wannan kuma ya nuna cewa asalin Bahaushe kenan ba shi da bai da Ubangiji. A'a. To wannan shine matsalar da ake samu, da kuma ma ma'anar menene gijin, wane ne gijin har a samu ubansa. Ko zan ce wani gunki ne, the most highest gunki a ƙasar Hausa sunansa Giji. Kafin zuwan Musulunci in ana magana su wata Tsumburbura su waye, duk wannan wakilai ne, amma da an ce Giji an gama. To da aka zo Musulunci ya zo, sai aka ce to ya za a nuna mutane wannan Allah? Sai aka ce to shi wannan gijin ubansa. Kaga a nan wanda ya fi shi kenan ko? Yawwa, sai ya zama to idan kana kaddashe na ƙarshe, to wanda kake na ƙarshe ce to gafa ubansa ya zo, wanda ya fi shi kenan. Kaga ma'ana duk abin da suke tunanin shi yake musu ruwa, yake musu waye, yake musu waye, to wannan uwa ya fi shi ma fawa. To kaga daga nan Bahaushe la'alla zai idraki ya iya fassara. Almuhim, a kalmar Ubangiji na muna ta fama da ita har yanzu a fassarar tarjamar Alqur'ani, wanda sai an haɗa jin da malaman Islamic studies da na Hausa da na waye, a ta tunanin ya kamata a samu kalma. To amma shin a asalin akwai? Babu. Me ya kama mana wannan matsalar? Wala Allah bautan gumakan namu gumakan ne daban-daban, tunda dai ba za a ce Tsumburbura ba, za a kawo wata kalma ba. To in babu sai mu komo kawai tarjama direct a ce Allah, tunda alhamdulillah yanzu kalmar Allahu ta zama ita ma kamar ta Hausa. Kawai an ce Allahu duk Bahaushe ya san mu, ya san Allah ake nufi. Kaga mun fita da cewa Allah Ubangiji din da za mu faɗa, saboda kar a ce to ai Kiristoci za su ce to gashi kuma kuna ce masa uba. Kaga abin da shi wannan professor da muke magana abin da ya ji tsoro ke, ya ce kuna kora uba kuma kun zo kun ce shi uba ne. An gane Trinity na su Lara Kiristoci da suke. Kaga Allah da Allah uba Allah kaza ko? To wannan uban ya ce in muka ci gaba da mu ma ubangijin, to wato Kirista zai iya kafa dalili. To mu ma a cikin fassarar ma'ana Allah akwai wannan uban ne da ba a so, father kenan. To mu nesantar da kalmar gaba ɗaya, mu daina fassara Allah da haka. Na ce to sai a yi wani conference kenan, a nemo wani sabon suna da za a faɗa in an samu wannan. Wallahu alam, fassarar sa ne kuma wato tarhi ne na malaman wasa ƙwaƙwalwa a wannan ɓangaren. Ya ce wa rabbu al-muslih. Na.
والرب المصلح. ومنه قول الشاعر: يا رب الذي يأتي من الخير إنه إذا سئل المعروف زاد وتمم.
Ya ce mai waƙa yake ce ya rabbu alladhi ya'ti min alkhair innahu idza su'ila al-ma'ruf zada wa tammama. Yace ubangijin da yake cewa ya'tihi min alkhair, duk wani abin alkhairi ta nan yake zuwa. Kaga gyara kenan, da gyara da ci gaba da abin da ake buƙata ta wajensa ne. To sai ya zamanto ya rabbu alladhi ya'tihi min alkhair idza su'ila al-ma'ruf zada wa tammama. In an ce yayi abu, abin da ake buƙata sai ya ƙara ya kyautata, yayi islahi. Shine al-islah. Al-islah shine kyautatawa bayan ka gyara kuma ka ƙara kyautata shi. To wannan ma'ana shi ma yana iya zuwa cewa duk musulmi ana cewa huwa rabb, wanda yake gyara abu ya kyautata shi. To wannan kalmomi ne da Larabawa suna amfani da shi a wannan ma'ana guda huɗu din. Amma menene asalin kalmar da za mu ɗauke ta a nan wanda tafi dacewa da tamu a cikin guda huɗu? Shine me? Shine na farko al-malik, ko shine na biyu? Wanne ne na biyu? Al-ma'bud. La'alla wannan na biyu shine me? Shine na biyu, ko kuma as-sayyidul muta. Na biyu al-muslih. Yawwa, kalmar al-muslih ita ce daidai da abin da ake nufi rabbil alamin, ay muslihil alamin, li'annahu yuslihuha. Allah madaukakin sarki shi yake control din dukkan halittu gaba ɗaya, kuma shi yake musu kyautayi. Kyautayin nan shine islah. To wannan ita ce za ta fi daidai, domin ka ce rabbul alamin, ka ce abun bautan talikai gaba ɗaya, ba haka ba ne ake nufi. Ba ma'anar ba ta fito da ma'anar mai ba Abin da ake nufi, yes, abin bautar ne filan, shine abin huwal ma'bud, amma ba wanda zai fassara rabbil alamin da ma'ana abin bautar talikai, sai dai a ce me? Sai dai a ce mai lura da kula da ainihin talikai gaba ɗaya. To kalmar rububiyya tana nuna kula da lura da ba su abin da ya dace da su da abin da suke so, wanda kuma wannan a nan ne baiwar Allah za ta fito da bayansa da kuma soyayya ga su kuma halittun, kaman gaba ɗaya suna mai suna buƙata daga Ubangiji. To wannan shine kalmar da a ainihin wato ya zo, sai ya zama to mun ɗauke shi al-muslim, shine ma'anar mu na wannan kalmar. Na'am.
العالمين جمع عالم، والعالم اسم جنس لا واحد له من لفظه كالرهط والأنام.
Nace al'alamin, al'alamin shine talikai a dunkule. Jam'insa alam shine taliki ɗaya. Muka ce taliki ba ma'ana wanda an gan shi an san halitta ce daga cikin me? Daga cikin halittun Allah. Talikin nan ba fa yana magana akan mutum kaɗai ba ne, aljani ma zai zama taliki, mala'ika ma zai zama taliki, wata halitta ma zai zama me? Zai zama wannan kalmar ta talikanci. Mana duk wanda yake unit ne kuma Allah ne ya halicce shi, ƙwaro ne shi, dabba ne shi, mutum ne shi, ana kiransa me? Ana kiransa taliki, ana cewa ɗan taliki ko. To kalmar rabbu kenan shine jam'in sa al'alamin din, ba rabbu ba, al'alamin jam'in alam ne. Kalmar alam kuma tana da ma'anoni, akwai ma'anar zamani, saboda muna samun matsala yanzu idan mutum yana duba dictionary na zamani sai ya ɗauki ma'anar zamanin sai ya ɗora wa mai al'alam. Idan ka je labin dictionary aka ce al'alam, za a ce maka alkaun. Alkaun shine universe, wannan duniyar gaba ɗaya da abin da ke cikin sama da ƙasa da ƙasa da muke da tsakani, ma'ana as-samawat wal ardu wa ma bainahuma, shine alkaunu gaba ɗaya. To sai ce abin da ake nufi kenan, sai ya zama to al'alamin suna da jam'i. To kuma balarabe baya ba da haka, wannan sunan na alam ba zai zama to shine alama wai ta alkaun din ba, saboda alkaun ghairu aqil. An gane? Alkaunu ba mai hankali ba ne, tunda an ce sama da ƙasa da suna magana, suna da hankali, suna idraki, ba sa idraki. To kalmar jam'in alamin kuma jam'i ne na muzakkar salim, wanda Larabawa suka ce ba a yin sa sai a masu hankali. Ko a dabbobi ba za ka yi musu jam'i a wannan ba. An gane? Duk malaman ka masu karanta nahu sun san wannan, cewa jam'u muzakkar salim ana sawwaga shi, siyaga ce ta al'aqiluna, mutumin da yake mai hankali. To tunda aka ce alamuna, alamina, to ba zai yiwu a ce mai ba, a ce marasa hankali ko gini ko daskararrun abubuwa su ake nufi kadai. A'a, ana nufin me? Ana nufin halittu. Shi yasa wasu malaman tafsiri ma suka ce al'alamuna na gaba ɗaya guda huɗu ne. Suka ce mutane, aljanu, mala'iku, shaidanu, su kenan su ne al'alamu. Saboda haka ba za a ɗauki kalma wani abu makamancin wannan ba. Sai wasu kuma suka ce a'a, kalmar alamun ɗin kowanne daga cikin waɗannan alam guda huɗu, la'alla akwai ƙananan abubuwa da suke ɗamfare da su, suna rayuwa da su. Misali, mutane muna da dabbobin, aljanu suna da irin nasu, suna da irin nasu dabbobin, suna da ƙwarinansu, suna da wane ne, suna da kifayensu, suna da kowanne. To kowanne sunansa in ka haɗa shi da mutane da abin da muke da amfani da shi na dabbobin da muke iya gani da ƙwarukan da kifayen, sunan mu gaba ɗaya haɗa mu sunan mu alam. Su ma na aljanu alam. Mala'iku ba mu ji an ce suna da dabba ko suna da kaza ba, amma su ma dai halitta sun akwai wasu ajnas ma wanda ba mu sani ba. Wala wa ma ya'lamu junud rabbika illa hu. Da su da danginsu da abin da kai ishtiqaqi daga cikin irin jinsinsu da irin halittarsu, sunansa su ma me? Sunansa shi ma alam. Haka shaidanu su ma haka, su ma sunansu me? Su ma alam ne. Da shi su shaidanu da aljanu ana haɗa su tare. Kawai bambancin wannan marada 'yan tawaye ne, waɗannan kuma waɗanda suke sun bi ne. Wallahu alam. To waɗannan shine a maganar kalmar alam. Shi alam ɗin nan a larabci baya da jam'i, kamar yadda muke sani a cikin akwai sunan da baya da me, bai da mufrad. Suna ne ismu jam' ne, bai da mufrad, bai da single. To shi ma in ka ce alam kana nufin da yawa, ba a yi masa jam'i. Na'am, qala Abu Sa'ad, sai ka misali ce kaman ka ce ar-rahab wal anam. In ka ce ar-rahab, kana buƙatar ka kai jam'in rahab? Babu. Al-anam, kana buƙatar kai jam'in anam, ka ce ana'ib, kaga ba zai yi ba. In ka samu wani mai rigima sai ya maka ana'ib, in San haka ba sai ka ce masha Allah, wannan ya kawo kalma mai kyau ta larabci, mai kuma boge ne, babu wata ana'im. Kalmar anam anam ne, kamar kalmar ibil ne. Kalmar ibil kaga ba a mata jam'i aslan, ita ibil sunan jam'i ne, ba za ka ce abal ba, ba zai baka ba, an baka wannan ba za a karɓa ba. So akwai kalmomin da ba sa ɗaukan jam'i, sai dai a ainihin wato haka suke sunan su akan kansu jam'i. To alam ɗin ma yana ciki. Na'am.
قال أبو السعود: العالم اسم لما يعلم به كالخاتم والقالب، غلب فيما يعلم به الصانع تبارك وتعالى من المصنوعات.
In aka ce al'alam, in ji Abu Sa'ud, ya ce suna ne da ake gana wata alama da shi ake gane alamar gaba. Wannan sunan abin da da shi ake gane alama, sign ne na existing ɗin wani abu, dalili ne cewa abu kaza yana rayuwa. In ka ga mutum ka san akwai me, akwai wanda ya yi shi. In ka ga ƙwaro ka san akwai wanda ya yi shi. To ganin wannan alam na alam, fa innahu alama ala wujudil khaliq, alama ce akan ce akwai wanda ya halicci wannan abin, domin wani abu bai zo daga ko'ina ba shi kadai. To wannan shine ce alama ce daga abin da ake nuna alama. Yace ana faɗan sa wace ghalaba fi ma yu'lamu bihi sani, ya ce an rinjayar da shi akan abin da ake gane wanda ya halitta gaba ɗaya, shine Allah subhanahu wataala. Na'am.
قال ابن الجوزي: العالم عند أهل العربية اسم للخلق من مبدئهم إلى منتهاهم.
Yace Ibn Jauzi ya ce a larabcin aka ce al'alam sunan halitta ne gaba ɗaya tun daga farkon sa har ƙarshe. Kaga gaba ɗaya halitta sunan su alam. Tayyib.
فأما أهل النظر فالعالم عندهم اسم يقع على الكون الكلي المحدث من فلك وسماء وأرض وما بين ذلك، وفي اشتقاق العالم قولان.
Yace amma a wajen malamai masu theory na zamani kenan suka zo sai suka ce al'alam suna ne da yake ɗaukan alkaunul kulli, gaba ɗayar wannan universe ɗin da rayuwar duniya gaba ɗaya, alkaunul kulli. Yace almuhdas, wanda yake fararren abu ne. Yace daga falakinsa, daga wannan ainihin falak ɗin da muke ciki, wa sama da sama, wa ard da ƙasan da muke takawa, wa ma baina zalika da abin da ke tsakanin wannan falak ɗin, duk sunansa me? Sunansa al'alam. To wannan ta'arifi ne sabo gaskiya, baya ɗaukan alkaunu gaba ɗaya, amma yana ɗaukan abubuwa da halittun da ke cikin alkaunu ne. Saboda haka kalmar al'alamin in aka faɗa sai mu zamanto a zamanto me, in mun ce khalq gaba ɗaya, to me ma'anar kalmar da faɗan alamina, rabbil alamin? In mun ce gaba ɗaya al-khalq min mabda'ihim ila muntahahu humul alam, ko ba haka ba ya ce? Tayyib, to sai muka mai da alam din sai ya zama jami'i ne muzakkar as-salim, sai muka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wal jam'u muzakkar as-salim yana nuna me? Cewa al'alam ɗin nan suna da yawa, ma'ana akwai alamun, hunaka alamun, hunaka alam. Idan an hada su sunan su me? Alamuna. Fa qala rabbil alamin. To nan kuma fassara ba za ta yi ba, domin nan ka ce halitta tun daga farko har ƙarshe baka bar kowa ba. To banda wani halitta akwai wani abu kuma daban sabo sabo? Babu. Duk abin da zaka gani idan ka halitta ne, sawa'un mai rai ne ko marar rai, amma sunansa me? Sunansa makhluq. Da haka wannan kalmomi ne wanda ba su abu ba. Abin da ya fi dacewa kalmar alam ɗin nan shine a raba su jinsi, alamul ins da alamul jin da alamul shayatin ko alamul mala'ika. To idan muka ɗauke shi a nan, to da an ce rabbul alamin, saboda alƙur'ani da dukkan littattafan da suka sauko sama suna magana da sauran dabbobi ne? La. Suna magana da wasu halittar ƙwaro? La. Suna magana ne da wa? Suna magana ne da mai idraki, mai hankali, su ne aljinnu wal ins. Sai zamanto aljin wal ins wal mala'ika. Wasu malaman tafsirin ma uku suke kawo, saboda ashayatun sun jefa su a cikin aljinnu. Sai zamanto al'alamin na dama guda uku ne, mu da aljanu da mala'iku, Ubangijinmu ne gaba ɗaya. Kuma mu ne masu tasarrufi a wannan duniyar da lahiran ma gaba ɗaya. Ba za ka samu wani ba sama da waɗannan guda uku.
Ko dai mutum ne, ko aljani ne shi, ko mala'ika ne. Akwai wata halittar mai fahimta wadda za a faɗa ta ji, ta yi idiraki sama da waɗannan? Babu. Abinda Alkur'ani ya zo dai waɗannan guda uku, don an haɗa su sun zama al'alamuna. Da Allah wannan shine zai fi zama sai zama to ubangijin talikai ba talikan bayi su ne waɗannan da aka ambata. Wallahu a'lam. Na'am.
وفي اشتقاق العالم قولان: أحدهما أنه من العلم، وهو يقوي قول أهل اللغة، والثاني أنه من العلامة، وهو يقوي قول أهل النظر.
Yace maganganu guda biyu a wajen ishtiqaq, ina aka samu root ɗin kalma. Sai aka ce daga alam ne. Al'alam wanda shi ne ke nuna amma ya dullu ala masnu'i aw ala sani'i. Daga nan aka samu alamar da take nuna wanda ya halitta, ko kuma min al'alama, ko kuma a'a, al'alama ce min kalmatul alama, ma'ana wata alama ce, shine kalmatul al'alam da ke min al'alama fa wujida al'alamu fa kullaha alamatun ala wujudillahi. Kaga ba alam din ba, alam guda ɗaya wanda da shi ake ganewa, mu'arraf, da an faɗe shi za a gane sunan wanda ya yi shi, Allah madaukakin sarki. Ko kuma a wata alama ce da take nuna samuwar Allah madaukakin sarki. Wannan kalmomin su ne dai Larabawa suka ce a wannan ɓangare guda biyu aka takaita. Na'am.
فكل ما في هذا الكون دال على وجود الصانع المدبر الحكيم.
Ke duk abin da ke cikin duniya yana nuni ne zuwa ga samuwar wanda ya sanar da ya yi shi, as-sani al-mudabbir, wanda kuma shi ke control, yake lura da shi, al-hakim, wanda ke mai tarin hikima, gwani. Ma'ana duk abin da ka gani a duniya yana nuna maka komar da kai zuwa ga Allah, in dai halitta ce ta Allah. Na'am. Na'am. Wal mudabbir na faɗa shi ne cewa al mudabbir shi ne al mutasarrif al musarrif ko? Na'am.
كما قال الشاعر: فيا عجبا كيف يعصى الإله، أم كيف يجحده الجاحد، ولله في كل تحريكة وتسكينة أبدا شاهد، وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد.
Yace wani mawaƙi yake cewa fa ya ajaban kaifa yu'sal ilahu, abun mamaki, ya abun mamaki, ya za a saba wa Ubangiji abun bauta, am kaifa yajhadu aljahid, ko ya za a yi wani ya musu ya ce babu shi, ya za a yi wai mutum ya ce babu abun babu Allah, ta yaya? Da wani hankalin mai tunani mai dogon tunani zurfin ka ce babu Allah, ta yaya? Dalilin ku ce walillahi fi kulli taharikatin, duk wani motsi da wata halitta za ta yi, ta fara daga nan zuwa can, motsin nan jan ciki ta yi, takawa ta yi da dunduku, da kafa biyu, da kafa huɗu, da kafa kaza, alama ce ta me? Ta wanda ya yi ta, ya ba ta ikon wannan motsin. Ko ɗan ƙwaro ga yana tafiya, yana yawansa kansa sake, in kana kallon sa ka san lalle abu ikon Allah, ka san da kai ba kai kai shi ba, kuma ba shi ya kansa ba, kuma zai je Allah ya ce alladhi ata kulli shay'in khalqahu thumma hada. Allah shine ya halicci kowace halitta, sa'an nan ya shiryar da ita da za ta rayu. Yana tashi a nan sai ya je yana da abin da yake sensin din inda zai je samu abincin da zai ci ya ci. Kaga ƙwaro yana tafiya ka rasa wai wani abin yana ci, yana shan ruwa, yaushe yake samun ruwa, a ina ruwansa yake baka sani ba. Sai an samu wani malamin science ya ce maka yana absorbing din ruwansa la'alla cikin iska, la'alla saboda iska tana haɗe da akwai nitrogen da wane ne, sai kaga ana ta maka me. Wannan duk ƙoƙarin bincike da ba abin is there, yana nan. Kawai abin da shi ya burge kai yanzu mai science bincikensa har ya kai Allah ya shirye da shi, ya gano exact yadda Allah ya shiryarwa wasu daga cikin halittunsa yadda za su rayu. Wai ba wani ba shi ya kawo abin ba, abin yana nan bincike ne, kuma nan sai ka gode masa ya yi bincike kuma Allah ya ɗora shi akan daidai, ya gano cewa ƙwarin nan da ba sa zuwa su sha ruwa, la'alla a cikin iskar da suke shaƙa a cikin akwai wani abu na juz'i na ruwa da wannan ne ya wadatar da su, ba sai sun je sun dogo bakinsa a cikin wani abu mai kama da ruwa sun sha ba. Duk wani wasu alamu ne wadda malam yake cewa taharika, duk wani motsi da za a yi alama ce ta samuwar Allah. Wata skina da duk wani tsayawa da za a yi cik alama ce ta me? Ta samuwar Allah. Allah ce inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula. Allah yana riƙe saman nan da ta tsaya cik, kada ta goce ta subuce. Tana subucewa Allah ce wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'd. Yace yanzu da saman nan za su goce ko ƙasar ta goce, Wani wanda ya isa ya riƙe su ya ce ku tsaya ka ku motsa? A ce su fitowa suke, Allah ya sau su suɓuce, wa zai tsayar da su? In amsaka huma min ahadin min ba'di, babu wanda ya isa ya tsaye da su. Da mun shiga ko mun bace gaba ɗaya. To kaga ashe tsayawar da sama ta yi, tsayuwar da muke akan ƙasa daren ba ta juyawa, ba ta ainihin an tami da bikum ɗin da Allah ya ci ko a ƙasar ba ta jijjiga, ba ta kwaram-kwaram ta kifar da mu. Wannan ma wani abu ne na mai tuna Allah. Kaga taskina ɗin ke taharika motsi, taskina kuma kaga abu ya tsaya gam shekara 1000 ba iyaka, haka abin yake. Wannan duk alama ce ta me? Yace abadan shahid, kowanne daga ciki tsayuwar har abada ɗin nan, wannan alama ce mai shaida babba akan faruwar wa? Akan faruwar Allah. Sai ce kai ba ma haka ba, wa fi kulli shay'in lahu ayatu, a kowane abu ma akwai ayar Allah a ciki, tadullu ala annahu wahid, wanda kuma wannan ayar in ka bibiye ta zaka za ta kai ka zuwa ga tauhidi. Kaga a nan ayoyin suna ba da abu biyu kenan. Na farko wanzuwar Ubangiji, halittar tana nuna haka. Abu na biyu kaɗaituwar Ubangiji. Babu wata halitta da take nuna maka face in ka bibiye ta sai ka gane cewa Allah ɗaya ne. Saɓanin me da a ce akwai halittar amma tana nuna cewa Allah da yawa, kaga za mu iya gane sai ce to ai abin da yasa saboda yanayin halittar sun bambanta, yanayin ɗabi'a su sun bambanta, yin kaza ya bambanta, wannan yasa me, wannan yasa suna buƙatu. Sai Allah ya ba haka yi ba, sai yayi wani abu sai ya haɗa mu wanda mun zama mushtarak akai, kamar da muka faɗa, ruwa, iska, waɗannan abubuwa guda biyu kusan duk halittu sun haɗa akan me? Akan waɗannan. Ba wai sai mutum ba, ba wai sai halitta mai jini ba, har mara jini, har ganye, har bishiya, har kaza tana buƙatar me? Tana buƙatar ruwa, tana buƙatar iska. Wannan alama ce ta me? Ta tauhidi. Domin dole ne ma'ana wannan abin ruwan da iskan kuma shi da kansa ya faɗa mai wajen Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy. To kaga wannan abubuwa ne wanda ƴan uwa suna nan, halittun suna nuna samuwar Allah kuma suna nuna kaɗaituwar Allah. Kowanne idan ka bi matsalan ba ma tadabburin halittun yadda Allah ya yi su, wanda za mu gane kaɗaituwar Allah ɗin. Allah ya samu gane. Qala Ibn Abbas.
قال ابن عباس: رب العالمين أي رب الإنس والجن والملائكة.
Yace Ibn Abbas ya ce rabbul insi wal jinni wal mala'ika. Kaga wannan tafsiri mafi yawa malaman tafsiri sun tsaya akan sa. Kaga an tsaya akan guda nawa? Guda uku: al ins, al jin, al mala'ika. Dalili ku shine wancan magana da muka yi. Kalmar alamuna ba a sa ta a wannan siga din sai abubuwan da suke da halitta da fahimta da kuma ƙwaƙwalwa da tunani. Al ins wal jinnu da mala'ika kuma sun hada wannan gaba ɗaya. Na'am.
وقال الفراء وأبو عبيدة: العالم عبارة عمن يعقل، وهم أربعة أمم: الإنس والجن والملائكة والشياطين.
Yace al-Farra, ya ce Abu Ubaida, ya ce al'alam ibara amman yaqil. In an ce alam yana nuna abin da yake da hankali, yana iya fahimtar abu. Ba a samun sa kuma sai abu guda mutum abu huɗu: al-ins, al-jin, al-mala'ika, ash-shayatin. To a nan kuskuren da Abu Ubaida da Farra za a ce suka yi, sun bambance tsakanin me? Tsakanin ash-shayatin wal jin. Yau ash-shayatin daban a wajensu, aljin kuma daban. Alhali in muka duba maddar da aka halicci ash-shayatin, ita wannan madda ce da ita aka halicci me? Wa khalaqal janna min marijin min nar, khalaqtahu min tin, min tin wa khalaqtahu
خلقتني من نار.
Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kaga janna min marijin min nar, shi ma min nar, kaga madda su ɗaya ne. Saboda haka aljani da shaidani kawai mutamarriduna, wanda malamai suke ce baƙaƙen aljanu wanda suke su dama 'yan tawaye ne, dab suke da shaidanu, to su ne ake kiransu shayatsi. Amma asalinsu haka yi. Kuma Allah ya faɗa illa iblisa kana minal jinni, minal jinn. Kaga asalinsa me? Aljani ne. Saboda ka shaidani, uban shaidanu gaba ɗaya iblis, kakansu za a ce. Allah ya faɗi asalinsa kana minal jinni. Da haka Fassara Ibn Abbas ta ƙunshi, in kace aljinnu ya ƙunshi ash-shayatin. Anan sai mu ga Abul Farada abin sai mu bar musu ash-shayatin din sun raba biyu ne. Yace wala yuqalu lil baha'im ko?
ولا يقال للبهائم عالم، لأن هذا الجمع جمع من يعقل خاصة.
Yace ba zai yi a ce baha'im alam ba, domin jam'i ne na masu hankali. Shi kuma dabba bahima shine dabba da ba ta iya magana, ba ta fahimta, wannan ba a kiranta alam. Na'am.
قال الأعشى: ما إن سمعت بمثلهم في العالمين.
Yace al'asha yake ba buga misali, wani babban mawaƙi ne wanda makaho mai dundurusu, yana da dindimi, shi yasa aka kira shi ma A'asha. Yace ma in sami'tu bi mislihim fil alamin, ban taba jin irin su ba a cikin al'alami. Kaga wannan yana nuna me kwatankwacin bai ji irinsu a cikin mutane da aljanu ba, bai taba jin irin waɗannan mutanen ba. Na'am.
وقال بعض العلماء: كل صنف من أصناف الخلائق عالم، فالإنس عالم، والجن عالم، والملائكة عالم، والطير عالم، والنبات عالم، والجماد عالم، إلخ.
Wasu malaman kuma suka ce a kawai to mu kasa mana, kowane ya zama alam. Mutane alam ne, aljanu alam ne, mala'iku alam ne, tsuntsaye alam ne, shuke-shuke su ma alam ne, kamar daskararrun abubuwa kamar duwatsu su ma alam ne, har zuwa ƙarshe. Wannan shi kuma fassara ce ta ƙoƙarinsu, amma babu dalili. Dalilin da zai sana da a fassara Alƙur'ani, kamar da muka abin, akwai dalilai kusan guda bakwai. A cikin dalilan guda bakwai, guda huɗu masu ƙarfi ne ko guda uku su ne asali: Alƙur'anin kansa, sai lugal arabiyya, sai hadithin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan su ne asalin mai asalin ginshiki na karanta Alƙur'ani, na fassara Alƙur'ani. To yanzu wannan ka ce ka jero waɗannan abubuwan, sai ka shiga Alƙur'ani gaba ɗaya. A ina aka ce a tsuntsu alam? Tsuntsu dai umam aka ce, umam kuma la ta'anil alam. Alƙur'ani bai ce tsuntsu. Haka kuma ina aka ce nabat? Shi ma wannan wani larabci ne na zamani, larabci da aka ci gaba ce alamun nabat. Idan ka samu malaman na biology ko malaman agric saka na larabci suna faɗan wani ce alamun nabat, duniya ta ainihin tsirrai. Za ka same su kala-kala da asnaf ɗinsu da sauransu, amma babu shi a asalin larabawan da na jahiliya su ce maka wai an samu wani ya ce maka alamun nabat gashi kaza. Babu shi a lughar arabiyya, babu shi a qur'ani, babu shi a hadisi. To da me zaka fassara alqur'ani? Wannan su ne masadirul asliya. Su ma masadirul far'iyya din wanda su ne taba'a na waɗannan babu. Shine me? Shine maganar sahabbai, aqwalus sahaba, da kuma me? Isra'iliyat. Sai wanne? Ijtihadi. Amma ijtihadi shi babin sako ne, amma ijtihadi bai da baya tsayawa da kansa, sai ya hada da wannan. Shi ma ijtihadi shi ma abin da aka magana aqwalus sahaba, aqwalut tabi'in, isra'iliyat da kuma ijtihad. Waɗannan su ne guda huɗu wanda sanawiyya na ainihin secondary sources ne na tafsirin alqur'ani, ba sa ciki. Saboda kan dai ba samu waɗannan uku ba, ba za ta samu in dai Larabawa ba san shi ba, domin shi ba alqur'ani qur'anun arabi. Sa'annan qur'anin bai zo da shi sabon zance ne wanda Larabawa su ba sani ba, kamar yadda muka faɗi kalmar Allahu da ishtiqaqinta, wadda la'alla Larabawa ba su saba da ita ba, su al'ilahu suka saba da aliha. Kaga wannan ma wani abu ne da Qur'ani da ya zo da shi sabo. To bai zo da sabon abu ba, balantana Laraba su ce an ƙara mana wani abu a yaran mu, ba samu wannan ba. Babu wani hadisi da ya fassara waɗannan abubuwan sunan su alam. To yanzu wannan an ce qala ba'dul ulama, kuma malam ma yayin shi da siga tamrid. Wasu malamai su waye? Ya kamata a faɗe su ko da wani da wani da wani. Dan haka wannan ijtihadi ne. Alam ɗin nan, wannan hadisin Ibn Abbas din radiyallahu anhu wa ardahu shine yake ba mu tabbas cewa maganar kalmar al'alam waɗannan su. Allah mu karasa, lokaci ya to bari mu karasa zuwa Ar-Rahman.
فقيل رب العالمين ليشمل جميع هذه الأصناف من العوالم.
Shi yasa aka ce rabbul alamin, kamar yadda su malaman da suka faɗa, da aka ce rabbul alamin saboda ya shigar da waɗannan gaba ɗaya. To amma inda matsalar take, an ce alamin yana farawa daga me? Daga uku. Jam'i yana fara daga uku ne. So daga da an ce alhamdulillahi rabbil alamin, Kamar ka ce ubangijin talikai, mutane da aljanu da mala'iku gaba ɗayansu sun shiga ciki. To ba sai an ce da tsuntsaye, menene buƙatar tsuntsaye da tsaro? Dama wannan su taba ne, ai taba ne. Sai mu ɗauka kawai alamul insi, sai mu ɗauka da tsuntsayenmu da dabbobinmu da ciyawanmu da sunan mu alam. Duk sauran mabiya ne, khadam ne, suna hidima ne, suna sabin ɗin mai ɗan adam. Su ma aljanu idan akwai irin nasu, su ma da tumakansu da tsuntsayensu da waye, su ma sai ce alamul jinni. An gane? Sai a ce kuma alamul mala'ika. Shi kenan muka faɗa wannan, to ba sai mun yi wannan jamadat da waye mun rarraba su, wallahu alam. La'alla nan ya kamata mu tsaya akan kalmar rabbul alamin. Da haka hadithin Ibn Abbas da yake cewa al-insu wal jinn wal mala'ika, mun ce alhamdulillahi rabbil alamin, ana magana, ana ishara ne kan waɗannan abubuwa guda uku. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.